Masu albarka, bayan yabo ga Allah da godiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, da salati ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wanda cikin kaddarawa shi da yadda shi ya kawo mu wannan rana wadda take daidai da wato ainihin 12 ga watan Shawwal, hijiran manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1443, wanda kuma shi ya daidai da 13 ga watan 5 miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru 2022. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, da kuma jinjina zuwa gare shi da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu a yau a taƙaice tana bayani ne akan wato ibadu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu aikata a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Ibada Allah ya yi ta kashi-kashi, kuma ya umarce mu da mu aikata ta a cikin ma damatu muna raye. Mun sani dukkaninmu da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka mun yi alkawali a wajen Allah subhanahu wata'ala tun farkon lamari cewa mun riƙe alkawali idan mun zo duniya za mu bauta ma Allah shi shi kaɗai da bauta. Duka mun yi wannan alkawali tun farko, da mai zuwa masallaci da wanda baya zuwa masallaci, kowa ya yi ɗauki wanga alkawali wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wasu malamai suke cewa wato lokacin da aka haifi ɗan adam, wannan kukan da yake yi ya zo a wannan gida na duniya yana jimƙe da hannu, to wannan alƙawalin ne ya riko daidai wannan lokacin, cewa ya yadda ya aminta cewa idan ya zo duniya zai bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da komai ba a wajen bauta. To amma idan mutum ya sauka a doron wannan duniyar ya bushi iska, sai ka ga da yawa daga cikin wato ainihin mutane sun bijire, sun wance kalar da wancan alkawali da suka riko tare da Allah su subhanahu wata'ala, sun kama wata hanya daban, wa iyadan billah, sai su yi jifa da wannan wato ainihin alkawali da suka riko. Tare da cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne ba don komai ba sai don mu yi mashi bauta. To Allah subhanahu wata'ala bayan ya halicce mu ya umarce mu da mu yi ibadu kamar haka, wato ya sanya waɗannan ibadu anwa'an mukhtalifa, nau'i iri daban-daban. Daga ciki akwai sallah, akwai azumi da wani wannan. Wato azumi idan muka duba ba a daɗe ba da muka baro shi, duka yau kwana 12 kenan da muka fita cikin wancan Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, watan gafara da yafiya zuwa ga bayi. An yi wa ibadu iri daban-daban, an yi wa ibada ƙwaran gaske, an mai da al'amari ga Allah, an kaskanta wajen Allah tabaraka wa ta'ala. An yi ibada, ibadar da mun sani ba wani mahaluki da za a yi wa ibada irin wadda ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, musamman sallah da azumi da zakka da aikin hajji, waɗanda dai shika-shikan imani guda biyar da muka sani. Mutum ne ya sani yana da daraja. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗi cewa haƙiƙa ya karrama bil adam a cikin tudu da rafi. Duk wata halitta da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi a faɗin duniyan nan, to ɗan adam ya fi ta fifiko, ya fi ta girma, hatta da mala'iku. Mala'iku babban su shine mala'ika Jibril, shine ɗan aike ga babban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ake tashi a ce tai ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, yayi kaza. Ɗan aike ne, kuma shi abba a cikin mala'iku. To amma ɗan adam ya fi su daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ɗakin Ka'aba shi ake zuwa a yi ɗawafi, a yi bauta ga Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana aka same shi ya zagaya ma ɗakin Ka'aba, ya duba ya ce in lalle ɗakin Ka'aba kina da girma, kina da girma a wajen Allah, amma tare da haka jinin mumini salihi a wajen Allah ya fi ki daraja. Ɗakin Ka'aba. To tare da irin wannan girman wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi ga wato ainihin ɗan adam, to amma tare da haka zaka iske wato ainihin mutum wannan girman nashi duka ya zube, ya zube ga Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da yake masa bauta, musamman sallah.
Ya ɗauki goshi ne ya aza ga ƙasa ya turmuza. Duk duniya babu wanda ake wa haka, ba wa iyaye, ba wa malamai, ba wa duk wani babba. Amma shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya umarni da ai haka, kuma haka nan ne wato anna ana yi. Ka iske mutum ya yi sajada, ya yi ruku, ya ɗauki hanshi ne ya turmuza ga ƙasa, tare da cewa daga cikin ɓangarora na wato jikin bil'adam, huska ita ce mafi daraja, mafi tsada. Saboda darajarta da tsadarta daga cikin ɓangarori na wato ainihin halittar ɗan adam, tana ɗaya daga cikin ababen da in ma ka daɗaɗa mutum rai, kana dubin huskar shi za ka gane. Kana na murmushi, yana jin daɗi, yana maraba, yana na'am da maraba da kai. Kuma ita ɗin nan dai ce in ka muna na masa yana dubawa, wato kana dubawa za ka ce lalle na taɓawa ne, lalle bai ji daɗi ba, lalle bai na'am da maraba da abin da ke tsakaninmu ba. Kuma tare da girmanta da darajar ta, ita wannan fuska, wannan ɓangare na jikin ɗan adam ake ɗauka a turmuza ga goshi, wato a ɗauka a turmuza ga turbaya a yi wa Allah bauta. Kaga duk wanda ka dangware shi, ka yanke mai kamna, ka ci mishi mutunci. Oganka in kana wajen aiki, kai yadda ka nune shi ko ka dangware shi, to sai dai ka nemi wani aiki daban. Amma wannan huskar da kake ganin kimata da darajar ta, ita ake yi wa Allah sujada, a ɗauke ta a aza ga ƙasa. To babu shakka an yi ƙoƙari, an yi ibadu iri daban-daban lokacin Ramadan, amma abin ban mamaki, wato sai ka iski cewa Ramadan na fita, mutane kuma da dama sai ka iske sun janye jikinsu da dama daga cikin ibadu da suka kasance suna aikata a cikin Ramadan, kamar ba su ba. Ramadan na fita sai ka gaɗe an canza, an rikida. Idan ma an samu wani mai tunatarwa, sai ka an ce a to ai da ma ba mu ba wai mun daina ba ne, wannan abin da ka sana yi ba na ƙwarai ba, ba wai an daina, an ɗan tahi hutu ne. To kaga wa iyazan billah, wannan magana ta yi muni sosan gaske, ta yi muni. Allah ta'ala shi kiyashe mu. To Allah tabaraka wa ta'ala wato ainihin ya sanya ibadu iri daban-daban, kama daga sallah da azumin watan Ramadan, wato ainihin wanda ya sanya shi ya zanto farilla ga mazauni mai lafiya, ba mara shi lafiya ba, kuma ba matafiyi ba. Wanda tafiya ta kama shi ya samu ya aje bayan sallah sai shirama. Addinin musulunci mai sauƙi ne, kamar yadda muka ji wato ainihin a bakunan malamai cewa tafiya wato ainihin in ta kama mutum daidai wannan lokaci yana iya aje, in ya dawo sai ya ramka bayan sallah abinda aka biyo shi. Wato watan Ramadan da ya gabace mu wata ne mai albarka kamar yadda muka sani, kuma daga ciki akwai abubuwa masu girma wanda ya kamata mu lura da su, kamar yadda ɗaya daga cikin maluma yake cewa hakika wato ainihin watan Ramadan kamar yana daidai da wato ainihin annabawa daga cikin annabawan da Allah tabaraka ta'ala ya aiko muna, ya aiko mu wasu wa'yansu mutane da suka gabace mu. Shekarun da suka gabata, zamanona masu tsawo da suka gabata, wato ya kasance ana aiko wato annabi bayan annabi. Idan aka aiko wani annabi ya yi shekara kaza yana wa'azi ga mutanensa, aka ɗauki tsawon lokaci, kuma sai Allah ya tahiyyantar da wa'annan al'umma da wannan annabin nasu duka, kuma sai ya sake aiko. In ya ɗauki wani tsawon shekaru kuma sai a sake aikowa da wani. To amma akwai malaman da ke ganin to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya tafi ba a sake aiko wani annabi ba. To wannan watan Ramadan da muke yi shekara-shekara yana daidai da wato ainihin wa'annan annabawan da ake aikowa, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo. Sabida mi? Annabawan nan da ke zowa ba komi suke karantarwa ba sai wato ainihin tauhidi da ibadu da makamantan wa'annan abubuwa. To kuma shi ma watan Ramadan wato ainihin yana umarni da aiki abu mai kyau, yana gargaɗi, yana kwaɗaitarwa, yana tsawatarwa da makamantan wa'annan. Shi yasa daga cikin malamai ma akwai mai ganin wato ainihin ai watan Ramadan ya yi kama da wa'ancan annabawan da ke zuwa suna mutane su gargaɗi. Mu duba irin yadda mutane ke dawowa salihai malam, hanya wadda aka saba fitina a yi ne sai ka iske ba a yi ba, a yi sati ba a yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duka an kakkama wato ainihin shedanu, an garkame su. Kuma Wato ainihin an bubbuɗe ƙofofin aljanna. To mutane daidai wannan lokaci suna da karsashi da nishaɗi, suna ta ibada gwanin ban sha'awa. Duk garin da ka zo, duk uwa duniya, abu guda ne ake yi, ibada dai ce ake yi dare da rana, da sha'awa, gwanin ban sha'awa. Amma abin mamaki, Ramadan ɗin na fita sai ka iske an daina. Ba kuma wai daina aka ba, abin ya ja baya ƙwaran gaske. Sai ka iske wani mai nafilfili da sauransu, a'a, shi yanzu ya rage. Abinda ɗaya ya sha mishi kai shine wato ainihin salloli na farillai. Sallah ta farilla ita ɗaya ta dame shi. Amma duk sauran wasu abubuwa da ake ta faɗi tashi na neman samun tsira da samun gafara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, duk sai ya daina, kuma shikenan sai baɗi. Ƙoƙarin karatu Alkur'ani da sauransu, sada zumunta, jin kai, tausayi da taimakon juna, da zabura zuwa ga harkar addini, duka sai ka iske ya wance kalar da waɗannan abubuwa ya sassafta, kuma shikenan sai baɗi. Da yawan tsegumi da riƙe halshe da yi wa wato ainihin ɗan uwanka fata alkhairi ko yaushe, da tsare halshenka da sauransu, da yi wa wato ainihin iyaye tarbiyya da sauransu, ana yi. Amma Ramadan na fita sai ka iske abin ya ja baya, kuma shikenan wai sai baɗi. Mutane sun kasa gane cewa to wannan Allah da ke akwai cikin watan Ramadan, har yanzu cikin Shawwal da sauran watanni, shi ɗin dai ne. Kuma shi hayyun la ya mutu, raye ne baya mutuwa, ko yaushe yana nan, babu sadda za a neme shi a rasa shi. Wayansu kuma abin da ke jawo suna wayannan ababe shine sun yi ibadu, sun yi addu'o'i cewa Allah ba ni kaza, Allah raba ni da kaza, Allah ka ban kaza, Allah ka ni daga kaza. An ɗan yan kwanaki sun ga ijaba bata sauka ba, shikenan sai ka iske mutum bai dai faɗa muku ba dan magana ta yi nauyi, ba zai faɗi ba, amma sai ya ɗan ja baya, ina ganin to tunda an yi, an yi dai, to ai bari, to mutum ma yayi, Allah dai ya sauwaka. Magana ta yi nauyi ba abin ka keɓanta da wani ba, amma dai wai tunda kamar an gaji, kamar to tunda na yi, to ni abubuwan malam ai, to maganar dai ga ta nan dai. To saboda haka ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi addu'a to karɓaɓɓiya ce a wajen Allah subhanahu wataala insha Allah. In ma dai a baka abin nan cikin gaugawa a yanzu da kan nema, ko kuma a kare ka daga wani sharri wanda shi ya fi alkhairi gare ka da ka sani, ko kuma a aje ma wato ainihin wannan abin da ka roƙa sai gobe lahira kana ta dubi ina za ka samu wani abun alkhairi na lada domin ya tumfaye maka wasu sauran ayyukanka, ka kai gaci, ka kai labari, ka tsira, ka tsallake, ka sha. Sai a ce duba nan, wayannan addu'o'i naka ne da ka yi wato ainihin zamanka na duniya, an anshe waccan ba a anshe waccan ba, to su ne ka duba. Lokacin da wato lada take da wahalar samu, ba wanda zai iya baka ita. Duk duniya babu wanda ke iya tausaya ma dan adam irin uwa. To ko ita ba ta iya ɗaukar ladar ta baka wannan lokacin a wannan rana, amma sai a ɗauka a miƙa maka. Kaga ashe shi yi maka alkhairi. Wataƙila ma kai ka mance da ibadat, amma Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani sai ya faɗa, ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijin ka ba mai yaudara ba ne, ba mai zalunci ba ne. Ko kayi abu ka manta da shi, a shi yana nan. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah subhanahu wataala shi bai mantuwa, ana na aji maka, sai ka isa lahira sai a baka. Allah ta'ala shi kiyashe mu. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mutum yana tunanin a ƙyale shi haka kawai sudan. Wayannan ibadu da aka umarci mu yi, babu shakka duk wanda aka halitta ya girma aka bar mishi tunanin shi da hankalin shi, sai ya bauta ma Allah. Kuma wannan bauta Allah da kake yi, kawai an jarraba ka ne, ana so a ga kamun luddayanka, a ga irin ƙoƙarin da zaka iya yi, amma ba wai shi aikin ba ne zai iya kai ka aljanna, sai da rahama Allah, sai da rahama Allah subhanahu wataala. Annabin kan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa ni aiki na ba zai iya kai ni aljanna ba sai da rahama Allah. Sahabbai suka ma suka ce hadda kai ya Rasulullahi? Ya ce hadda ni, sai fa in Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Bale bale mu da aikin mu bai ma kai kawo ba ma. Tabi'ina ma in ka daidaita aikin su da namu, sai ka iske ma mu kwanci ma muke ma muna kwana ma. To za ka iske wato ainihin su nasu zamani sun yi ibada, sun yi ibada, sun yi ibada. Ga ta nan malam ya faɗa ma kwakwalwarka sai ta karasa ka kasa sanin ma inda za ka sa kanka. Kaga an yawai abin gana yiwuwa ga yini a ce mutum ya yi aiki kaza. Amma tare da haka su gana suke yi an yago za su tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Daga cikin atba'ut tabi'in akwai wanda ko gobe aka faɗa mishi aka ce wato rayuwar shi za ta fita, zai rasu, babu abin da zai iya ƙara, ya kai ƙarshe, ya kai matuƙa.
Ya kai gaya wajen da'a da ladabi da biyayya wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ko gobe aka ce zai rasu, ya kai matuƙa, babu abin da zai iya karawa. Su ganin suka kamar yanzu na tahiya za a yi. To amma kaga mu ba haka muke ba. Kuma wai wacce aljannar da aka yi musu tanadi irin ta muku sun mu shiga. Kaga akwai gyara, babu shakka akwai gyara. Allah shi ma mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, wato wai mutane suna tunanin an halicce su ne kawai don wasa, ba za su dawo zuwa gare mu ba. Duka za mu koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A gama abin da aka yi duka, a kulla, a tanka, a ƙare, duka wajen Allah za a koma. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ta mai girma yake cewa: "Nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yarji'una." Mu za mu gade ƙasa duka, wa man alaiha, da wanda a bisa doron ƙasa duka, mu za mu gade komai da kowa. Wa ilaina yarji'un, kuma ƙarshe ta duka ayi a gama, wurin mu za a koma. Saboda haka kaga ashe duniyan nan ba bakin komai bace. Kai ƙoƙari ka shirya da Allah tun yanzu a wurin shiri. Ya aka halarta can ba mu magana shiri, yanzu aka shiryawa. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ayyuka salihai, wato ainihin da gaban jikinmu. Daga cikin malamai akwai wanda ke wannan magana cewa wato ainihin hakika watan Ramadan yana da kama da annabawan da Allah ke turowa lokaci bayan lokaci domin su yi gargaɗi zuwa ga mutane. Kuma shi ma Ramadan idan muka duba ya yi kama da su, saboda duk inda ka duba malamai na suna ta ƙoƙari, suna bincike, ana tafsir kowace nahiya ta duniya, ana barin ilimi. Malam, sai ka gaji ka ruhe abin magana. Kowace tasha ka kamo, kowace duniya, kowace ƙasa, ana bincike, ana tafsir ko yaushe. To amma abin mamaki, kamar yadda aka dan faɗa a ɗazu, a Ramadan ɗin na wuce sai ka iske wani abu daban wanda abin sai ya baka mamaki. Allah ta'ala shi ganar da mu. To wannan wato ainihin mai irin haka ana ji mishi tsoro, anya ko Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikinsa? Abin da ke iya nuna ko kuma ka iya gane cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikinka bayan watan Ramadan shine a isko cewa ababe na alkhairi da ka aikata a cikin Ramadan, yanzu din ma ana samun ka sama gare su, baka daina ba. Amma ka yi ƙwazo, ka yi ƙwazo, kuma Ramadan ɗin ya fita ka rafa shi, ka su kukuce, ka ragwance. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato anin ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka, saboda tsoron Allah shine kan gaba a bisa dukkan komai. In ma kana yi ne cikin Ramadan dan aga kana kwazo, to yanzu Ramadan ya fita, idan baka daina ba, ka gane cewa don Allah ake wannan abin, kuma Allah nan da ake yi domin shi yanzu din ma yana nan, kuma umarnin na nan, ya ce abota mishi shi kadai. To ka ci gaba da yi, ka ji tsoron Allah a dukkan yanayi, a duk inda ka samu kanka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ci gaba da cewa a cikin wata ruwaya, ruwaya Imam Muslim, cewa ku ji tsoron Allah wato anin duk inda kun ka samu kawunanku, duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah. Kuma wannan magana ta cewa a ji tsoron Allah duk inda aka samu kai shine wato nasiha ko kuma wa'azi mafi tsada. Idan aka ji tsoron Allah sai ka iske komai ya zo daidai, komai ya zo daidai. Aka ji tsoron Allah, mai ƙarya ba zai yi ƙarya ba, mai yaudara ba zai yi yaudara ba, mai ha'inci shi ma ba zai yi ba, mai sabo ba zai yi ba. Kaga duka wannan jin tsoron Allah shine ƙashin baya ga kowane irin al'amari. Allah shi ba mu ikon jin tsoron shi kamar yadda ya kamata. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wai ina duk abin nan da muka samu, horo da muka samu cikin watan Ramadan. Mun samu horo mai tsanani, mai ɗimbin yawa cikin watan Ramadan, cewa ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza. Amma Ramadan ɗin na fita sai ka iske wato ainihin mutane sun canza matuƙa, iya canzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mai bibiya al'aura wato ainihin dan uwan shi, kana bibiya ka sa ido sai ka gane mina na ta kai ko mina na ya kai ko mina na suke yi, to taba Allahu aurata, Kai ma mai irin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai bi. Allah tabaraka wa ta'ala wato shi kaɗai ne abin bauta guda cilo, kuma shi Allah nan tabaraka wa ta'ala rayayye ne, baya mutuwa. Kuma shi Allah nan tabaraka wa ta'ala wato wanzajje ne, ko yaushe ana samun shi, ko yaushe aka kirayi, ko yaushe aka yi ibada, yana nan yana ji. Har ma yake cewa a cikin Alkur'anin sa mai girma, wato ku roƙe ni in karɓa muku, ku roƙe ni zan karɓa muku. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wannan alƙawari a cikin Alkur'anin sa mai girma. Har yake wato ainihin ba da tsoro a cikin littafin sa mai tsarki cewa wa'annan da ba su roƙona suke girman kai, ba su roƙona, to za su shiga wato ainihin wuta. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala shi kiyashe mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imanin mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana mutuncin mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala wato ya jibinci al'amarin mu na yau da kullum. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ibadar da muka aikata, kurakuran da suka afku a cikinta, Allah ta'ala shi gafarta muna. Inda muka yi daidai, Allah ta'ala shi karɓa muna. Wa'anda aka fara ta da su ba a ƙare ba, ba a ƙare wannan ibadar da su ba, Allah ta'ala shi musu rahama. Mu da adda sauran rayuwa, in cika mu ta zo, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka da ba mu damina mai albarka. Allah ka iya muna, Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon cika da imani. Daga ƙarshe akwai saƙo wanda wato ainihin hukuma ta kira limamai akan cewa a ɗan yawan mutane tambihi, a jawo hankulansu dangane da abin da ya faru a jiya 11 ga watan 10, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 5, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru 2022. Mun sani daga cikin manyan makarantun da ke cikin wannan jiha tamu ta Sokoto, jiya akwai abin da ya faru a cikin wata kwaleji na samun da aka yi wata baiwa Allah aka ce ta yi ɓatanci, har ma ya kai ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutane abin bai musu daɗi ba, saboda duk inda musulmi yake, duk yadda kake ganin shi lalatacce, ko da yana kan wani zunubi mai girman gaske na kaba'ira wanda da gare shi sai kafirci. Mun fahimta aiko shine kaba'ira, babban zunubi wanda da gare shi sai kafirci, kafirci da a gaba gare shi. To ko da kaga mutum yana saman wannan aikin, to sai ka iske cewa da zarat an taɓi martaba da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa sai inda ƙarfin shi ya ƙare, bai ji bai gani, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To irin abin da ta aikata jiya, mutane suna cikin hushi, su kuma suka ɗauki doka da hannunsu, wato ainihin suka afka mata har kai fagen na ga ta rasa ranta ko. To mutane, hukuma da shugabanni sun shiga, sun tsaya kai da fata, suna nan suna ƙoƙarin cewa duk an ɗauki measures, duk abin da ya kamata a yi ana na ana yi. Saboda haka kuma an ce a jawo hankulan mutane, kar wasu su ɗauki cewa bari su kutsa a ƙarƙashin wannan magana su sake tada wata fitina ta daban. Iya abin da ya faru jiya shi kenan, ita ta yi abin da aka yi a kanta ɗaya tsaya, kuma shi kenan. Ba a cewa bari a laɓaɓa cikin wannan wato ruri a tada wani zanne tsaye kuma wata fitina sabuwa. A'a, ita kaɗai ta yi, kuma abin da aka yi a kanta kaɗai ya tsaya. Tunda ai akwai wayansu a cikin kwaleji ɗin waɗanda ba musulmai ba, amma ba taɓa su ba. A jiya ɗin ba a taɓe su ba, saboda ba su suka yi ba. Ita da ta yi a kanta wato ainihin hukuncin ya tsaya, kuma iya abin da aka yi kenan. Kuma hukuma da shugabanni da mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah shi kara mashi lafiya, duk suna nan, da mai girma gwamna, duk ana nan ana ƙoƙarin cewa A yi takulin ɗin magana ta tsaya nan, kuma an ce a jawo hankulan mutane, a ƙara ba su haƙuri, mutane su dawo ma hankalinsu. Abinda aka yi ya tsaya iya nan, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare kar wani Allah tabaraka wata'ala shi ƙara ba shi iko shi taɓa martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gatanmu, gatan wato ainihin bayan Allah, gatan musulmai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka a zo a mai da shi kamar gama garin sauran jama'a, a zage shi iyaye da aka ga dama. Ya wuce haka. Idan malamai su ce idan mutum ya zagi Allah tabaraka wa ta'ala, to zagin ba zai kai wajen Allah ba, saboda shi girman shi ya wuce haka, bai ko kai. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to hukunci shine wanda duk ya zage shi a yi mai shi abin da aka yi mata a jiya. Saboda haka mai son ya ga martaba da girma irin wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance shi ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana iya kuma cikin mai littattafai na addini ya bincika ya ƙara gane girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ba a san shi da tsokana ba, musulmi ba a san shi da jaye-jaye ba, musulmi ba a san shi da fitina ba, sai fa in an taɓa shi. Mai son ya ga irin girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam kana iya komawa ko cikin littafin Ashafa fi huquqil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga irin abubuwan da har abubuwan da in ma kana mishi wani kallo baka ƙara fahimtar girman shi ba, to in ka shiga cikin wani littafi za ka iya gani. Har ma malamai, wasu daga cikin malamai har suke cewa, saboda kan ba littafin da girman littafin da suke gani, littafin Ashafa, suke cewa duk wanda adda shi bai gobara gida nai, saboda ya tattara maganganu da siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har suke cewa wanda adda shi bai gobara, suke cewa, ban san in madogarar su ba, amma suna cewa haka. Akwai shekarun baya wani ɗalibi daga cikin ɗaliban wani babban malami a Kano, shekaru da yawa, irin malaman zauren nan, babban zaure wanda ya ji gishiri, babu wanda zaure wanda babu littafin da za ka zo a ce ba za a karanta maka ba. To shadda ko in ce toilet na wannan babban malamin ya cika, ya ta ƙoƙarin ganin cewa ya za a yi a yashe, yana ɗan jin nauyi ya sa ɗalibai wannan aiki. Kuma to ran nan dai bai hito karatu ba. Ina malam, ina aka ce ai malam ya hita ya nemo ɗan aiki na a yashe mishi wato ainihin toilet ɗin shi, saboda ya cika, iyalin shi babu inda za su yi, toilet ɗin ya cika ya kai har baki. Sai wani daga cikin ɗalibansa, wato yana matakin marhala, matakin ilimin da yake nema yana kai yana cikin wato karatun littafin Ashafa daidai wannan lokaci, sai ya jiya, sai ya zage jiki ne. Gobe mali ya ta neman ɗan aiki bai samu ba, don a yashi bai samu ba. Gobe tana yi an gama sallar asuba sai ya ki shigowa makaranta. Mun sani mayan zauruka tun da an kammala sallar asuba aka fara, wasu ma zauruka tun kafin a yi sallar asuba ake fara karatu. Sai ya lallaba ya lallaba ya zo, sai ya yashi wannan toilet ɗin gaba ɗaya, ya tudda abin da a ciki, har ma tururi na abin da a ciki ya buge shi. Aka ce a ina wane yau bai hito karatu ba? Wansa haike kenan. Aka ce ai wato ainihin baya da lafiya, yana can kwanci. Aka ce me ka faruwa? Aka ce to je ya dan wa malam aiki, malam bai ma san an yi ba, ya dan wa malam aiki, saboda haka wannan tururin shi ya buge shi dai ina nan kwance. Ya ce ta to Allah shi ma albarka. Ga wannan lokacin littafin Ashafa yake karatu, na an marhala nashi, na an matakin ilimin da yake. Sai malam ya ce to in ka warke ka ji sauƙi ka koma gida ɗaya, ilimi kan ka gama samu ne. Bai kammala Ashafa ɗin ba, amma ya koma gida duka ya iya ta, saboda biyayya da da'a da ladabi da darajar wani littafi da yake karatu, kuma da darajar da'a da ladabi da yawa malaminsa. Har aka same shi malam mai Ashafa. Shi wannan ɗalibin ya gunguma ya zama babban malami. To wannan duka mine ne? Duka daraja ce da martaba irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara kare mana martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ƙara tsare mana imanin mu. Masu takale takalen fitina, Allah ka shirye shi su in suna da rabon shiriya. Idan ba su da rabon shiriya, Allah kai mana maganin su. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alayka bil yahudi wa man qarabahum wa bin nasara wa man nasarahum wa bil mushrikin wa man sharakahum wa bil shu'in wa man shay'ahum. Allahumma anzil alaihim tayra al-ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waj'alhum ka'asfin ma'kul. Daga ƙarshe a yi haƙuri, Abin da ya faru a jiya har wa yau, Alkur'ani da sunna, hadisi kenan na Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ijma'i na malamai, da Bible, da hukuncin Najeriya, doka ta Najeriya, babu wanda ya yadda da ina abin da wannan yarinyar ta yi, babu. Saboda haka kaga kuskure ka an yi shi, Allah shi kiyaye gaba. Allah shi saukan muna da zaman lafiya da natsuwa a cikin jihohinmu da ƙasashen musulunci. Aqimis salah.